Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da uwar jam'iyyar ADC ta gudanar da babban taronta na ƙasa a birnin tarayya Abuja, duk kuwa da irin matakin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ɗauka na ƙin halartar wannan taro, tuni wani tsagin jam'iyyar ADC ke bayyana dakatar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar haɗi da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal daga jam'iyyar ADC a jihar Adamawa. Ƙungiyar APC Media Forum ta ce ta ja layi tare da ɗaura ɗamarar faɗa da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin. Wani salo na kifi na ganin ka mai jar koma.
Duk mutumin da APC Media Forum ta kalle shi a matsayin bai da buƙatar jam'iyyar APC ta yi nasara tun da ƙungiyar ta jam'iyya ce, to ina so in tabbatar maka cewa za mu yi rigima da shi komai tsayinsa kuma komai gajartarsa.
A nan Kano kuwa, shehin malami Malam Ibrahim Khalil ya bayyana gamsuwarsa bisa yadda aka yi rabon mukamai a cikin jam'iyyar ADC, har ma yana mai jan kunnen wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar da ke ƙoƙarin kawo saɓani akan haka da cewa hawainiyarsu ta kiyayi ramarsa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokradiyya, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. A yau ne jam'iyyar haɗaka ta ADC ta gudanar da babbar taronta na ƙasa a birnin tarayya Abuja, duk da irin turka-turkar da aka sha musamman daga ɓangaren hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC, wadda ta yi yunƙurin daƙile gudanar da wannan taro. Tun da fari dai INEC ɗin ta ce jam'iyyar ba ta da hurumin gabatar da taron sakamakon hukumar bata aminta da shugabancin jam'iyyar ba a ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark. Sai dai jam'iyyar ta ADC ta zargi hukumar babban birnin tarayya Abuja da hana ta amfani da Eagle Square da kuma babban filin wasa na Moshood Abiola duk a Abujan domin gudanar da wannan taro nasu. Sai gashi a safiyar yau Talata jam'iyyar ADC ta sanar da sabon gurin da za ta gudanar da taron nata, inda aka wallafa a shafin jam'iyyar na X aka ce za a gudanar da taron a Rainbow Event Center da ke unguwar Garki a Abuja. Taron dai ya samu halartar dubban mutane daga dukkanin jihohin ƙasar 36. Zuwa lokacin da muke haɗa wannan shiri dai har an fara tantance wakilai waɗanda yawansu ya kai kimanin mutum 3,000. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN ya rawaito cewa jami'an tsaro sun gudanar da cikakken bincike kan dukkanin wakilan kafin a ba su damar shiga wajen wannan taro, inda aka tantance su a ƙarƙashin kulawar kwamitin tantancewar wanda Sanata Austin Akobundu yake jagoranta. Sakataren shirya taron na ƙasa Chinedu Idigo ya bayyana cewa an raba yawan wakilan bisa girman kowace jiha domin tabbatar da adalci a wakilci yayin gudanar da wannan taro. Sai dai ya nuna rashin jin daɗinsa kan ƙalubalen da jam'iyyar tasu ta fuskanta wajen samun gurin da ya dace domin gudanar da taron. Yana mai zargin cewa wasu 'yan kasuwa masu zaman kansu sun ƙi baiwa ADC wuri saboda abin da ya kira matsin lamba da suka samu daga ɓangaren gwamnati. Idigo ya ƙara da cewa mun rubuta takarda domin amfani da Eagle Square amma ba mu samu ba. Sannan kuma an ƙi amincewa da buƙatar mu ta yin amfani da Velodrome wato babban filin wasa na ƙasa, shi ma ba a bar mu ba. Haka zalika mun tuntuɓi wurare da dama ciki har da otal-otal da sauran cibiyoyin taro, amma da zarar sun gane ADC ce za ta yi taro sai su ƙi saboda tsoron abin da ka iya biyo baya. Ko wannan Rainbow Event Center ɗin ma da farko sun yi ƙoƙarin janyewa bayan zargin barazana da aka yi musu, amma dai muka dage da cewa dole ne mu ci gaba da taron mu a nan tunda an riga an biya kuɗi kuma sun karɓa, in ji Chinedu Idigo. Kuma da muka tuntuɓi shugaban jam'iyyar na nan Kano wato Honorable Abdullahi Ibrahim Bashir mai lakabin Kanon Kwankwasiya, ko yaya ake ciki da yadda taron yake gudana, sai ba mu ansa kamar haka.
Kamar yadda ake gani, zaɓe yana ci gaba, gashi na ta ba da good messages, gashi na ga yan kwamitin zaɓe ma sun fara shirye-shirye, ana fara kiran delegates su shigo, ana fara arrangement na delegates a je a fara zaɓe. Komai ya tafiya as plan, komai ya tafiya yadda aka shirya. To alhamdulillah, kamar yadda ka sani ne, mun nema akwai Eagle Square, akwai da duk inda ya kamata a nema a taro an nema, gwamnati ta hana, wani wajen ma sai an bayar gwamnati sa a hana. Kuma alhamdulillah, tunda Allah ya tare da mu, tunda kowa Allah ya san ana yaƙi ne saboda talakawansa.
So Allah ya taimake mu mun samu wannan waje, kuma shi ma duk da mun samu sun so su victimizing mai wajen su ruɗa shi. To amma dai alhamdulillah ala kulli halin gashi muna yin wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali, kuma abin da zai baka mamaki da sha'awa, mutum ko kara ba wanda ya ɗauka.
Anya hakan ku zai iya cimma garuwa kuwa, duba da a halin da ake ciki a yanzu a ƙasar nan ana zaton ita kanta jam'iyyar ta kuma ba ita ce mafita ba sakamakon rigingimun da yake cikinta?
Ai kowa ya tabbatar cewa jam'iyyar ADC ta ce mafita a Najeriya. Ai daga yadda ka ga hadiri ya haɗo, jama'a suna ta shigowa, kowa sai shigowa ake, duk wani wanda ka sani jiko na siyasa a wannan na ƙasar ta shigowa ake, ba shi da jam'iyya sai ta ADC. To ai ka san cewar alhamdulillah abubuwa za su kyau, kuma muna da yaƙini in Allah ya so yarda da izinin Allah sai mun kada wannan gwamnatin ta Tinubu, mun kada gwamnatin Abba Kabir Yusuf a jihar Kano.
Honorable Abdullahi Ibrahim Bashir kenan, sabon shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano. To amma daga nasu ɓangaren kuwa jam'iyyar APC na ganin cewa wannan taron ma da ADC take gudanarwa haramtacce ne, tunda ta saba da umarnin kotu, kamar yadda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a nan Kano, Honorable Auwalu Soja Sani Mai Nagge, ya yi mana ƙarin haske.
Saboda abinda kotu ta ce kowa ya tsaya a matsayinsa shine hukuncin kotu da suke da shi. Sai kuma suka zo suke yin taro, kaga za su tashi daga wani matsayin zuwa wani matsayin, kaga ya ci karo da dokar kotu. Duk wanda ka daga a cikin su duk mutane ne da kuma yan takara. A baya sanda nake koyar siyasa a ƙarƙashin jagoranci Injiniya Rabiu Kwankwaso, kullum abin da yake gaya min, in zama ɗan siyasa kan in zama ɗan takara. Wallahi sai da na kai ƙarshen karatu na, wato sai na gano shi ɗan takara ne ba ɗan siyasa ba. Da yake duk inda zai je in ba za a bashi lamba ɗaya ba ko lamba biyu ba zai zauna ba.
Yana da wannan buƙatar ta sanya yau haƙura da buƙatar tasa domin ganin buƙatar ku a yau ta cimma har kuma kuke cin gajiyar ta?
A bai taɓa haƙura da buƙatarsa ba. Abin da ya kawo jagora jam'iyyar NNPP, wato magana ce ta ya za a yi a sa hotonsa da sunansa a platform, ma'ana a cikin ballot paper, ya shiga history Najeriya. Abin da ya fi ba mu mamaki, wai kamar Peter Obi da Oga aka ce izo yi man mataimaki, Oga ya ce a ya fi ƙarfin yi man mataimaki, kuma dukan mu mun yadda ya fi ƙarfin yi man mataimaki, sai gashi a filin zaɓe an samu ƙuri'a ta ninka tamu uku da wani abu.
Amma yanzu Batu ake yi na shi wannan gangamin taro ke gabatar da shi, inda suke nuna shi a wata matsayin wata 'yar manuniya ta kawo ƙarshen jam'iyyar ku ta APC mai mulkin ƙasa.
Ni abin da na kalli abin, wato taro ne na wanda zaka kira rashin mafaɗi ko kunnen ƙashi, saboda idan dai har mutum an gaya maka gaskiya bai ji ba, to zaka kalle shi a matsayin kunnen ƙashi.
Auwalu Soja Sani Mai Nage kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a nan Kano. Duk da wannan ƙalubale da jam'iyyar APC take jefawa a kan wancan babban taro na jam'iyyar haɗaka ta ADC da ke gudana a birnin tarayya Abuja, hakan bai hana wasu daga cikin jagororin jam'iyyar a nan Kano ci gaba da haƙurƙurtar da magoya baya ba domin ganin an gudu tare kuma an tsira tare, kamar yadda muka jiyo daga bakin shehin malami kuma mai neman takara a cikin jam'iyyar, wato Malam Ibrahim Khalil, na bayyana cewa zaɓen da aka yi na shugabancin jam'iyyar a nan Kano sahihi ne, wanda kuma suke goyon bayansa 100%.
Wannan abu ne da aka yi shi akan tsari, akan ka'ida. Waɗannan ba su kaso kaza, wannan ba su kaso kaza, kuma shugabanni duk sun karɓa. Da haka babu wani abu da za a ce sai dai a ce abu yayi kyau. Ba muna fata cewa wannan ya zama sababin haɗuwar kan jama'a da kuma yadda za a je zuwa ga samun nasara a zaɓe na gaba.
Za a iya cewa kenan ɓangaren wato Excellency Malam Ibrahim Khalil sun aminta da shugabancin da aka fitar a jam'iyyar ADC a Kano?
Kwarai kuwa, kawai dai mu abin da muke kira shine da muke jin raɗe-raɗe da kuma aka nuna wani ya shiga social media yana cewa su ba su yadda ba, za su kai kara, za su yi waye, za su yi waye. To shine muke so mu kirawo jama'a mu ja hankalinsu cewa kada wani mutum ya ce zai fito ya haifar mana da fitina ko rigima ko ya raba kan mutane ko ya ja mutane ko kwanto da shakka na cewar ko bai yarda da abu kaza da aka yi ba, ko ya ce zai suka ko zai shiga gidan radiyo ko zai je kotu ko kaza. Wannan baya cikin tarbiyya. Mu da ma a ɓangaren mu na Ibrahim Khalil ba mu yarda da waɗannan, ba mu yarda da rashin tarbiyya ba ko cin zarafi ko zagi ko mugustawa. Ha kuma gaba ɗayan yan ADC ba wani wanda zai goyi bayan wani mutum ya zo ya kawo mana rabuwar kai na cewar ko zai je kotu akan wani abu da aka yi, ko zai shiga gidan radiyo ya yi suka, ko kuma zai shiga maganganu marasa kyau. Wannan ba tsarinmu ba ne ko baya cikin ka'idar mu, kuma ADC ba a yi ta dan wannan.
Ila Excellency, baka ganin su waɗanda suke da jayayya akan wannan hukunci da aka yi ko suna da wata hujjoji nasu da suka dogara da su, shi yasa suke nuna kamar rashin amincewarsu?
Ba su da hujja. Na farko ma ba san me aka yi ba. Na biyu ko ba a San da zaman su ba, kawai su ne suke da awasu. Abin da sai ba ci ba san da zaman su ba, su ba shugabanni ba ne, ba kuma da su aka zama zauna aka yanke hukunci ba. Ya ka ci kila ko mutum ya zama ciyaman ne a local government ko kaza, to kuma duk waɗannan ba za su yi wannan fitinan ba. Kamar yanzu wanda ya shiga social media na magana ko kaza da kaza, ai duk waɗannan za ka ga yan jam'iyya ne, amma ba da su aka zauna aka yi hukunci ba. Kamata ya su zo su tambaya cewar me aka yi, ya aka yi, aka yi kaza, me yasa aka yi kaza, ya kaza da kaza ya faru, ai musu bayani. Amma kawai daga ka ji labari baka tsaya ka yi bincike ba, kawai ka ce ko za ka je gidan radiyo ka yi magana ko kuma za ka shiga kotu, to ai kaga wannan in suna jin su yan gargajiyar jam'iyya ne, sun fi mu zama yan gargajiya. Mu lokacin da muka je national ma sai ka ce gaba ɗaya jam'iyyar ma a Kano an ba mu ita, mu je mu yanda muke so. Haka ba za ka zo ka ce kai dan kai ne dan gargajiyar jam'iyya ko dan kai ne aka zo aka samu, to ba za ka zo kai hukuncin da baka san me yasa aka yi abu ba. A rabo ne aka yi sate sate 40, mu da muke yan asalin jam'iyya an ba mu 40, wannan ɓangare na Kwankwasiya an ba su sati, wannan su Kabiru Gaya, su Gawuna, su Little da shauransu, har Rogo ma da ya shigo yanzu da mutanen gidan Musa Gwadabe, duk aka ce an ba su sati.
Shehin malami kenan Malam Ibrahim Khalil daga jam'iyyar ADC a nan Kano. A can jihar Adamawa kuwa, shugaban wani tsagi na jam'iyyar ADC, Mr. Raji Zumo, ya sanar da dakatar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal, sannan kuma da shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar ADC Sadiq Ibrahim daga jam'iyyar. Raji Zumo ya sanar da hakan ne a yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a ranar Litinin ɗin da ta gabata a garin Yola, wato babban birnin jihar ta Adamawa. A cewar Raji Zumo, dakatarwar ta zama dole ne a ƙoƙarin su na kare martabar jam'iyyar da kuma tabbatar da bin doka da oda. Ya bayyana cewa babu wani mutum komai girmansa kuma komai tasirinsa da ya fi ƙarfin doka a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ADC, matuƙar dai shi halastaccen ɗan jam'iyyar ne. Mr. Zumo ya kuma ƙara da cewa sun ɗauki wannan mataki ne bayan tuntuɓar kwamitin zartarwa na jam'iyyar, inda ya zargi Atikun da sauran waɗanda aka dakatar da hannu wajen ƙirƙirar ɓangarori na bogi a wani mataki na samar da rarrabuwar kai a cikin jam'iyyar. A lokacin da yake mayar da martani, Babachir Lawal, wanda ke matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar ADC na shiyar Arewa maso gabas, ya shaidawa jaridar Punch cewa shi ya ɗauki masu sanar da wannan dakatarwa a matsayin 'yan shaye-shaye, ya kuma ƙara da cewa shi Raji Zumo ba shi da wani mukami a ADC da ya ba shi damar yin magana a madadin jam'iyyar a ko'ina a faɗin ƙasa. To wannan kenan. Da wannan kuma bari mu leƙo nan jihar Kano. Jihar Kano da a yau aka wayi gari da wani labarin da yake nuna cewa wata babbar kotu a Kano ta soke duk wata tuhumar cin hanci da rashawa da aka shigar da ita akan tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, wato Honorable Murtala Sule Garo, da wasu mutane biyar kan gaza gabatar da cikakken bincike akan wannan tuhuma. Sai dai kuma a lokacin da sashin labarai na gidan Rediyo Freedom ya tuntuɓi mai magana da yawun kotunan jihar Kano, wato Baba Jibo Ibrahim, ya musanta wannan batu, inda ya mana ƙarin haske kan yadda gaskiyar lamarin yake.
Wannan labari gaskiya ba gaskiya ba ne. Babu wata kotu a tsakanin jiya zuwa yau da ta yi wannan zama kuma har ta fitar da wannan sakamako ko kuma wannan hukunci. Abin da yake faruwa, ita kotun da aka ambata, wato kotu mai lamba ta 8 da take ƙarƙashin jagorancin shi wato alkali Justice Ma'aji, a shekarar da ta gabata akwai ƙara da aka gabatar mata wanda take da ɗauke da masu ƙara, wato Public Complaint and Anti-Corruption, suka yi ƙara suka gabatar da caji akan shi wato Alhaji Murtala Sule Garo a wannan lokaci. So bayan duba da kuma lauyoyinsa suka zo sai suka yi suka akan wannan ƙara cewar ita wato hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafe da cin hanci ta jihar Kano ba ta da hurumi da za ta iya gabatar da ainihin wani hatta caji a kansa ba tare da an gabatar da proper investigation, wato cikakken bincike akan irin wannan shari'a ba. Saboda haka suka nemi wannan bahasi cewar ita wannan kotu ta sallamu wannan shari'a, wanda kuma bayan duba da nazari da wannan kotu ta yi a wancan lokaci kenan, ta kori wannan shari'a, ta ce a je a bi ka'idar da ta dace a sake gabatar da wannan shari'a, wanda kuma daga baya aka sake zuwa aka gabatar da wannan shari'a a wata kotu kuma ta daban. To abin da muka fuskanta kuma muka bincika shine wancan hukunci da aka yi waccan shekara ta gabata shi aka ɗauko yanzu kuma ake yaɗawa, ake nuna cewar an yi wannan zama.
Mai magana da yawun kotunan jihar Kano kenan, Baba Jibo Ibrahim. Amma duk da irin wannan ƙalubale da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomin ke fuskanta dangane da wannan batu na yiwuwar zamansa mataimakin gwamnan Kano, har yanzu shuhada'unsa na ci gaba da samun ƙwarin gwiwa na ganin hakan ta tabbatu. Har ma wasu daga cikinsu suka fara fitowa domin mayar da martani ga waɗanda suke zargin suna da hannu wajen kawo cikas akan wannan batu. Shugaban ƙungiyar APC Media Forum, Honorable Sale Kala Kawo, Shine garkuwa tara yaƙi na jam'iyyar APC, kuma ya shigo domin yin martani ga sanatan arewacin Kano dangane da wannan batu.
Anya da gaske yake zuciya ɗaya ya faɗa cewa aniyarsa ta ya taimaki gwamnatin Kano, ya taimaki jam'iyyar APC a jihar Kano, da gaske yake yi? Domin in mai girma sanata da gaske yake yi, gani nake duk wata wuta da gwamnatin Kano take da ita, in dai a jam'iyyance ne da ita da 'ya'yanta, mai girma sanata zai iya baro Abuja izo i warware wa gwamnatin Kano dukkanin wata matsala da take damunta i koma, kila ba ma tare da gwamnan ya sani ba, saboda aniyarsa ta a ci zaɓe lafiya kalau a 2027. Amma ƙorafe-ƙorafen da ake yi akan mai girma Sanata Barau Jibrin a Kano, shi kaɗai ne ake da zargi mai ƙarfi a kansa cewa in dai wani abu na alkhairi ya taso wa mutumin Kano, mai girma sanata sai ya bi duk inda zai bi ya hana wannan abin faruwa. Domin yanzu zindansa ake a Kano cewa duk ko hotonsa ko labarinsa aka yi, mutanen Kano sai su kama cece kuce a kansa cewa yana da ruwa da tsaki gurin riƙewa gwamnatin Kano mara gurin tafiyar da harkar mai deputy gwamna da ake
Amma me ya shafi Sanata Barau da batun fitar da mataimakin gwamna, duba da ba shine gwamnan Kano?
A to ina kyau da zaton baka bin kafafen yada labarai, kana jin irin dambarwar da ake yi na cewa su sun mara wani baya baya. Ni abin da nake zato, duk abin da zai kawo gwamnatin nasara, mai girma sanata zai zama da hannunsa dumu-dumu a ciki. Ballantana shi da kansa a yi zaton yana da rigima da wani. Kuma abin da yake bani mamaki ma, mai girma sanata rigimarsa da Murtala Sule Garo. Murtala Sule Garo kwamishinan ƙananan hukumomi kawai ya riƙe sai takarar mataimakin gwamna da kuma bai ci nasara ba. Amma mai girma sanata ana ikirarin kai ne na biyar a ƙasa gabaki ɗaya. A ce kwamishinan ƙananan hukumomi ne i riƙe maka mara ya hana ka fitsari. Anya wannan kujerar taka ta gaske ce?
Matsayinsa na shugaban ƙungiyar APC Media Forum yake cakumar Barau.
Ban taɓa magana akan Sanata Barau ba, lokaci ne ina in yi magana akan Sanata Barau. Akwai mutuntaka da nake kallo tsakanina ni da wasu daga cikin yaransa, amma na ga su sun kai da kau suna sare tofa. Ke buƙata ni.
APC Media Forum ta ɗora ragamar fito na fito da Barau Jibrin.
Wato APC Media Forum akan tsarin gaskiya take. Duk mutumin da APC Media Forum ta kalle shi a matsayin bai da buƙatar jam'iyyar APC ta yi nasara tun da ƙungiyar ta jam'iyya ce, to ina so in tabbatar maka cewa za mu yi rigima da shi komai tsayinsa kuma komai gajartarsa.
Garkuwa tara yaƙi na jam'iyyar APC kenan, Honorable Sale Kala Kawo. A iya cewa kalaman nasa na kamanceceniya da na Tijjani TJ Bakin Dogo, wanda shi ma ya nuna mamakinsa na yanda ya ce duk wanda yake da hannu a wajen daƙile Murtala Sule Garo, to lallai ba mai ƙaunar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ne.
Saboda duk mutumin da yake da lissafi na siyasa, ba yadda za a yi mutane biyu su haɗu su yi takara su samu ƙuri'a aƙalla 900,000, ɗaya ya fita ya tafi opposition party wadda ita tafi kowace ƙarfi, ɗaya kuma yana jam'iyya a zaune. A zo za a ɗauko shi a bashi mataimakin gwamna, amma saboda mutane sama ta ka suka faɗo siyasar, ba su san siyasar a aikace ba, su san ta a rubuce ba, su rinka ƙoƙarin sai sun hana an ɗauki wannan lamba biyun an haɗa da mai girma injiniya.
Matsayinka nawa suka gaya ma suka ce ba sa goyon bayan?
Dole mu gaya musu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya a jihar Kano, ai idan kana siyasa, kana kyauta, kana taimakon al'umma, Allah zai maka hukunci da abin da kake yi. Ba Murtala ne ya tara wa kansa mutane ba, Allah ne ya tara masa. Ko suna so ko ba sa so, ina so su sani, bi iznillahi ta'ala Murtala Sule Galadima Garo shi zai zama deputy gwamna na Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Amma waye wanda yake da alhakin ya ɗauki wanda zai mara mar baya, su ne ko shi gwamna?
Shi gwamna yana da alhaki, amma ai dole za a zauna da waɗanda suke da ruwa da tsaki ai shawara. Kai bari ka jin gaya ma Adamu, wallahi azim duk wanda yake da hannu a ƙoƙarin hana Murtala zama deputy gwamnan nan, to yake kama cunar rigar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ja mu rami gaba dubu wanda ba mu isa mu fito ba.
Shi gwamnan bai fi ku sanin abin da ya dace ba, sai ku ne za ku gaya
Ai siyasa ce, amfanin mu kenan a cikin al'umma. Mun hango abu mu fito mu gaya wa shi mai girma gwamna, muka gaya masa ya shigo jam'iyyar APC kuma ya shigo, ko ka tafi makotan ƙasa ne. Ina so in gaya maka Adamu, duk masifar mutum a jihar Kano, bi iznillahi ta'ala sai Injiniya Abba Kabiru Yusuf sun haɗe da mai girma Alhaji Murtala Sule Galadima Garo an mulki al'ummar jihar Kano. Ayyukan alkhairin da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake zai ci gaba da yi, Murtala ya riƙe masa mutane.
Amma A kaddara ba a ɗauki Murtalan a matsayin namba biyu ba, ya kenan?
Shi ne gwamnati. To bakin kai sare ɗanyen kashi, ban sani ba ko kana tare da su, dole sai an ɗauki Murtala bi iznillahi ta'ala.
Har yanzu dai muna cikin jam'iyyar APC ta su Tijjani TJ Bakin Dogo, inda a yanzu haka ƙungiyoyinta ke ci gaba da haɗa kansu domin ganin jam'iyyar ta kai gaci. Wataƙila akan wannan ƙoƙari ne ma ya sa Injiniya Ibrahim Hamisu Yaro daga ƙaramar hukumar birni ya shigo domin sanar da abokan hamayya cewa yanzu fa gorin gida ya ƙare, domin kuwa su ma sun kafa sabuwar ƙungiya mai suna Abbaniya Karamci ƙarƙashin jagorancinsa, har ma ya mana ƙarin haske kan irin tsarin da suka yi mata.
Muna shaida wa 'yan Kwankwasiya cewa fa maganar gorin gida ta ƙare. Mu ma Allah ya taimake mu mun yi gidan kanmu yacce suke tunƙawo suna da Kwankwasiya, akwai Gandujiya, akwai Shekariya, mu ma yanzu mun yi namu gidan, mun fitar da Abbaniya Karamci, wacce ita ce alƙiblar Kano da Kanawa a halin yanzu.
Masu waye waɗanda suke jagorori fitattu waɗanda za a iya jin amansa an san eh kai tsaye an yi Abbaniya ɗin?
Ai Abbaniya yanzu maganar da ake yi ta ratsa lungu da saƙo. Muna da mutane jigajigai wanda lokaci yayi kuma za su fito fili. Wannan tafiyar kuma da ƙarfin ikon Allah ita ce za ta kada Kwankwasiya 2027 da ƙarfin ikon Allah.
Kwankwasiyar da ta muku zani da wando?
A to ai zamani kowa da nasa, lokaci kuma ya canja. Kowane shugaba kuma dama da tasa alƙibla. Sun yi Kwankwasiya a baya, an yi Gandujiya, an yi Shekariya, sannan yanzu kuma ai mu ma ba daga sama muka faɗo ba. Yasa mu ma muka samar da abin nan tamu alƙiblar a jihar Kano, tunda mu ma ba 'yan haya bane ba a jihar, mu ma 'yan gari ne.
Waye yake jagorantar ita wannan sabuwar tafiyar ta?
Ni Injiniya Ibrahim Hamisu Yaro ni ne nake jagorantar wannan tafiya, kuma mun yi mata tsari na musamman tun daga akwatu. Duk wani abu da ake tsarawa na yacce ake strategy na cin zaɓe da haɗa mutane da komai, mu ma mun shirya tsaf, kuma za a sha mamaki a jihar Kano da ƙarfin ikon Allah.
Ganin cewar kai da kake jagoranta wannan tafiyar ba wanda ya san ka a siyasar ƙaramar hukumar Birni ma, ballan kai aka san su a Najeriya ma, ba ma ƙaramar hukumar ka ta Birni ba.
Ai su 'yan Kwankwasiyar su sun san su wane ne mu, mu ne na ƙarshen kulla ƙofa. Duk abin da ake tsarawa da abin da ake kullawa duk da mu ake kullawa. Yanzu kuma duk abin da zaka zauna mu ne da a gidan Rabi'u Musa Kwankwaso, duk abin da ake da wani tsari duk mun sanya ake, kuma da ƙarfin ikon Allah mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abbaniya ce silar komawarsa karo na biyu da yadda Allah.
Shugaban sabuwar ƙungiyar Abbaniya Karamci kenan, Ibrahim Hamisu Yaro. Daga nasa ɓangaren kuwa, Ahmad Shawuz Madigawa shigowa ya yi domin yaba wa gwamnan jihar Kano tun bayan da ya ƙara wa kwamishinan muhalli wani aikin na kula da hukumar ma'aikatar ruwa, wato Dr. Dahir Hashim.
A madadin ƙungiya ta na Dallas Standard Solidarity tana yaba maka mai girma gwamna, kuma tana gode maka, tana maka jinjina bisa amana da ka gani ta wannan ɗan tahaliki Dr. Hashim Dahiru Hashim, wannan kwamishina na environment aka daɗa mai da na ruwa. To alhamdulillahi, ƙwarya ta sauka yadda ake so, an haɗa ta a gurin aikinta. Don haka wannan ɗan taliki aiki ba kama kafar yaro, ba dare ba rana. Muna gode Allah a madadin 'yan ƙungiya ta na Dallas Standard Solidarity. Sannan kuma ina so in yaba wa mai girma gwamna again bisa wa'annan kwamishinoni da ka kawo ka tsitsige. To haka ka koma baya mai girma gwamna, akwai ciyamomi a portfolio local government ɗin nan da suka yi maka, suke nema su yi maka ungulu da kan zabo. To mai girma gwamna, ka duba su, na tafiya ka tafi da shi, na warewa ka warewa.
Anya kuwa wannan shawara taka a ɗauke ta, duba da cewa zaɓe ne ke tunkaruwa, ana buƙatar mutane, kuma kana cewa a sallami wasu?
To ai wa'annan mutane ƙoƙarin korewa suke su tafi da su zuwa waccan jam'iyya ta ƙarƙashin ƙasa. Mun samu wannan labari, don haka ba za mu yadda ba a ci zarafin mai girma gwamna kuma a ci amana mai girma gwamna, saboda mu 'yan amanarsa ne sosai da sosai, 'yan gaskiya da gaskiyarsa ne. Duk abin da muka ga mai girma gwamna zai cutar da shi, dole mu suna.
Su ma wancan ɓangaren da kake gani gani suke kamar gwamna ya ci amanar su ne ya balle bayan sun cimma ƙoƙari ya hau ya.
Mai girma gwamna, bisa ayyuka da kake na alkhairi, wannan abun a bashi. Akwai titi wanda ya tafi hanyar Rijiya Abba Tashi. Mai girma gwamna, mutanen nan akwai ƙuri'a ta kai miliyan 20 a gurin nan ko miliyan 15. Mai girma gwamna, ya kamata ka duba su.
Ahmad Shawuz Madigawa ɗan jam'iyyar APC. Daga yankin kudancin Kano kuwa, Murtala Fati ne ya shigo domin jaddadawa al'ummar jihar Kano cewa shi kam har yanzu yana nan daram a cikin jam'iyyarsa ta APC. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya shi kaɗai ne ya tafi ADC ba tare da magoya bayansa ba.
A matsayina na ɗan jam'iyyar APC wanda ban taɓa tsallaka titi ba, ina cikinta kuma zan ci gaba da bauta mata bisa amana. Masu magana cewar Sanata Kabiru Gaya ya tafi ADC, ya za in zauna a APC, ai wannan ita siyasa abin da ta gada kenan. Mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya sai dai masa fatan alkhairi, amma ni Murtala Fate ina cikin jam'iyyata ta APC, zan tallafa, zan shiga, za a yi yaƙin neman zaɓe da duk wani ɗan takara da yake jam'iyyar APC wanda ya samu taka, za a fito a gurgu a buga zaɓe.
Yanzu ɗakin da ya tashi, ragayar bata bi ɗakin ba.
Ayo, ai ɗaki yakan tashi, ragaya ɗauke ta a sake mai da ita wani ɗaki. Yau ina Ganduje da Gawuna, ina Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso, ina Ganduje da Kwankwaso? Kowanne ya kama gaba. Saboda haka ni ma dan sanata ya tafi jam'iyyar ADC, na ce ni ina jam'iyyar APC, na ga wannan ba abin laifi bane. Ita siyasa ra'ayi ce, sai dai a zauna ba gaba, a ga mutuncin juna, amma dai ra'ayi ya bambanta. A yanzu ni Murtala Fati ina jam'iyyata ta APC, kuma ina tare da duk wani ɗan takara ko duk wani mai Mulki ko wani jagora da yake jam'iyyar APC ina tare da shi, ina tare da Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, shi nake tare da shi kuma a matsayinsa na jagora na a siyasance a ƙaramar hukuma ta.
Da shi ka gamsu kenan?
Ina gamsu da shi kuma ina tare da shi, sakamakon yau shine jagoran jam'iyyar APC a ƙaramar hukuma.
Honorable Murtala Fate Gaya, ɗan jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Gaya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Murtala Abdullahi Ɗansudu. Umma Suleiman Sagagi ita ce kan tace shirin a koda yaushe domin ku ji tsaf kamar yadda aka saba. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.